Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau dai ɗan simple snack ne za mu yi na kifi, insha Allah. Za a samu frying pan ko kasko na ɗan suya wanda baya kamawa haka, sai a zuba mai ko kuma a yi amfani da man da ke cikin kifin na gwangwani. Na yi amfani da kifin kwanko ne, ga shi nan. Na zuba man, na kawo yankakken albasa na zuba nan, garlic ne wato tafarnuwa, shi ma na zuba na ɗan sossoya, sai na kawo wannan kifin. Na yi amfani da kifin gwangwani guda biyu. Na kawo ɗan spices ɗina na zuba, sai na mommotse, na ɗan barshi ya ɗan soyu ne ko dahu dai, gashi nan kamar yadda ake gani. Sai na kashe wuta na ajiye gefe ya sha iska. Sai a kawo kwano a zuba fulawa, ya danganci dai yawan da ake so. Na zuba fulawa da ɗan gishiri, na kawo ɗan black pepper na zuba, sai mai, gashi nan yadda ake gani. Da na zuba man sai na ɗan jujjuya shi, na motsa shi, gashi har sai yayi hakan. Da na kawo ruwa na zuba, kwaɓin za a yi shi da ƙarfi ne dai gaskiya. A kwaɓa shi yayi ƙarfi, sai a ɗan ajiye gefe na ya ɗan yi minti 10.
Ta karkace don Allah.
Bayan mintuna 10 ɗin ya ɗan huta, sai a kawo a faɗaɗa shi. Bayan an faɗaɗa shi an mummurɗa, sai a yayyanka dai yadda ake son shi. Gashi nan na faɗaɗa, zan yanka shi kamar dai yadda za ku gani. Gashi nan. Bayan an yanka nan gashi, kafin in rufe na shafa abun nan ne, ɗan cheese ne na shafa don ya rufe bakin. Ana iya using flour, a ɗan sa flour da ɗan ruwa haka, sai a ɗan kwaɓa shi, sai a sa shi don ya dai ɗan liƙe haka nan. Ina amfani da ɗan cream cheese ne haka. Gashi nan na kawo filling ɗin kifin na zuba, sai yanzu sai na rufe shi. It depend dai yanda mutum yake son shape ɗin nashi ne dai, wannan shape ɗin dai na yi, gashi nan. Sai a rufe, a daddanna ko'ina, a tabbatar da ya rufu sosai. Haka za a yi har fulawan ya ƙare ko kifin ya ƙare, gashi nan dai. Bayan an ƙare gaba ɗaya, sai a kawo mai a ɗora a wuta yayi zafi, sai a kawo su a tsotstsoma su. Ana yi ana jujjuyawa har yayi kamar light brown haka dai, a tabbatar da ya soyu amma ba wai ya ƙone ba. Gashi nan. Gashi nan bayan fish fry ya soyu sai a kwashe. Masha Allah, yayi. A nan kuma ketchup ne na ɗan zuba, sai na yi mixing nashi tare da homemade mayonnaise ɗina. Sai na yi mixing nasu don a yi dipping wannan fish fry ɗin. Insha Allah.
Gashi nan, bismillah. Ya kamata dai a gwada. Allah ya hore abin da za a yi da shi. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Mun gode sosai.